Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Amma ba'd, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mahaliccinmu, wanda ya nuna mana wannan yammaci na ranar Juma'a, 4 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 a hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 16 ga watan 4, shekara ta 2021 miladiya, inda muke ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan masallaci na Salahuddini Al'ayubi, wanda yake ƙarƙashin cibiyar da'awa ta Imam Shahid Hassan al-Banna a nan tsohuwar Kara Gusau. Muna ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Qasas tare da Alaramma Malam Abdulhadi. Za mu tashi insha Allah a yau a aya ta 77. Kuma yana ƙara sanar da 'yan uwa mata cewa tafsiri da muke yi da safe a wannan masallaci kullum a cikin Ramadan, mun riga mun fara tun shekaran jiya, yana ci gaba insha Allah. Aya ta 77, Allah madaukakin sarki na cewa: "Wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah."
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
Na'am, to muna dai cikin bayani akan mutanen kirki daga cikin mutanen Banu Isra'il waɗanda suka ci gaba da yi ma Ƙaruna wa'azi akan irin girman kai da ɗagawa da walaƙanta mutane da take gaskiya da kuma jayayya da jagoranci na Annabi Musa alaihi salam da munafunci banda yake tattare da shi. To sai zama cewa suna yi mashi wa'azi kenan akan ya koma ma Allah, ya kuma gyara halayen shi da ɗabi'un shi a matsayin shi na musulmi. Kamar yadda muka karanta jiya a cikin watan lokacin da suka fara yi mashi wa'azi, suka ce wato idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. A nan jiya mun karanta akan abin da Shahid Sayyid Qutb yake cewa game da wannan aya, cewa faqad wujida fi qaumihi man yuhawilu raddihi ala hadha al-bagai, an hadha al-bagai. Wato an samu daga cikin mutanen shi waɗanda suka yi ƙoƙarin dawo da shi daga zalunci shi, wa raj'ihi ila nahj al-qawim, da dawo da shi zuwa ga wato tsari wanda yake madaidaici, alladhi yardahu Allah, wanda Allah ya yarda da shi, fi tasarrufi bi hadha thara, na yadda ya kamata ya yi tasarrufi da dukiyar shi. Wa huwa nahjun la yahrumu al-athriya'a thara'ahum. Wato ainihin wannan tsari na musulunci, tsari na shari'a Allah, tsari ne wanda yake a lokaci ɗaya bai hana masu kuɗi wato su yi amfani da dukiyarsu ba. Wala yuharrimuhum al-mata'a al-mu'tadil bima wahabahum Allahu min al-mali. Kuma ba Allah, wato tsarin shari'a bai haramta musu jin daɗi ba, amma jin daɗi madaidaici da abin da Allah ya ba su na kyauta na dukiya. Walakinnahu, sai dai shi tsarin musulunci, ya furudu alaihim al-qasda wal i'tidala, wato yana wajabta ma musulmi ainihin takaitawa, tattali da daidaitawa a cikin gudanar da dukiya, wato a cikin tasarrufi da dukiya. Allah ya hana almubazzaranci. Wa qabla dalika ya furudu alaihim muraqabatallahi, wato kafin wannan kuma a shari'ar musulunci ta faralta ma Musulmi masu dukiya, wato ya zama cewa su sanya Allah a gaba, wato ya zama cewa koyaushe su san cewa Allah yana tare da su, allazi an'ama alaihim, wanda shi ya masu wannan ni'ima, wa mai ra'atul akhirah, kuma su riƙa lura da ranar lahira cewa za a mutu a koma ga Allah, wa ma fiha, da abin da yake cikin ranar lahira nan, min hisabin, na hisabi. Shi tsarin shari'a musulunci, kamar da muka fara bayani jiya game da tattalin arziki, tsari ne wanda yake tsakiya tsakanin gurguzu da jari hujja, wanda su ne yanzu suke gudanar da duniya. Gurguzu mun yi bayanin shi jiya sosai, jari hujja mun yi bayanin ta. Abin da tsarin musulunci ya tafi shine ya tafi tsakiya. Tsarin musulunci bai hana kasuwanci ba, bai hana kasuwanci na 'yanci ba, 'yantaccen kasuwanci wanda ake ce ma free market, bai hana wannan ba. Don haka mutum zai iya zuwa ya yi sana'a shi, kasuwancin shi, ya kuma sami dukiya. Amma a lokaci guda, wato tsarin musulunci bai yarda masu hannu da shuni su danna talakawa ba, ya zama cewa wannan ya haifar da rarraba mutane gida-gida. Masu kuɗi koyaushe su ne masu kuɗi, talakawa kuma koyaushe suna nan talakawa, ba da za a yi su zama masu kuɗi. To tsarin musulunci bai yarda da wannan ba. Ayar da ta yi bayani akan tsarin tattalin arzikin musulunci, ko kuma ɗaya daga cikin ayoyi, tunda ba aya guda ba ce, ayoyi da yawa sun fuskanci tsarin tattalin arzikin musulunci ta huskoki daban-daban. To amma tsarin, wato ayar da ta yi magana akan wato rashin, wato ayar da ta yi magana akan rashin ba da goyon baya ga cikakken tsari hujja irin wanda Turawa suke yi, ita ce inda Allah maɗaukin sarki ce kai la ya kuna dulatan bainal aganiya iminku, kamar yadda Shahid Sayyid Qutb ya kawo a baya, cewa wato musulunci bai yarda da dukiya ta riƙa zagayawa ba tsakanin masu kuɗi su kaɗai, ta yadda zai zama ba ran da dukiyar za ta hita hannun masu kuɗi, tana nan ga masu kuɗi ko yaushe. Waɗanda suke talakawa kuma suna nan talakawansu. Yau in ka je ƙasashen Turai da yawa, za ka iske cewa inda ake tsarin jari hujja, waɗanda suke talakawa da wuyan gaske ne su iya samun zama masu kuɗi, saboda ko da za su tashi dai, gwamnati za ta yi ƙoƙari ta ba su ilimin firamare school, su kuma masu kuɗin nan za su kai 'ya'yansu makarantun kuɗi. Haka kuma gwamnati za ta ba da ilimin secondary school, amma 'ya'yan masu kuɗi za su je makarantar kuɗi. To daga ƙarshe in yaro ɗan talaka ya gama secondary school, ba zai samu jami'ar da zai shiga ba, saboda iyayen shi ba su iya samun damar ɗaukar nauyin shi. Amma su 'ya'yan masu kuɗin za su je su yi digiri na ɗaya da na biyu da na uku, kuma in suka fito suka gama karatunsu kuma ba su damu da aikin gwamnati ba, za su dawo su gaji kamfanonin uwayensu. To saboda shi ko wancan yaro da ya drop out, ya gama karatu ne daga secondary school, to shikenan sai ya zama su ne lebarori, su ne masu shara, su ne masu menene menene da sauransu. Shi yasa kuke ganin cewa ko maganar da suke yi cewa ai wato maganar cewa wajibi ne a yi ƙoƙari kowa ya iya karatu da rubutu, kowa ya je makaranta har zuwa secondary school, dole gwamnati ta ɗauke nauyin wannan kyauta. To amma dai ba wai don yana da amfani sosai ga mutane ba. Kamar yadda yanzu muka tabbata yanzu a nan ƙasanmu da nan jihanmu, za mu ga cewa yare da yawa yanzu ba ma maganar secondary school ba, jami'a ma mutum yayo digiri ya fito, wani ma ya yi digiri na biyu ya fito, ba aikin yi. Saboda haka ta sai mai digiri ya koma ya samu ya dan samu jari ya buɗe shago ko ya buɗe wurin sai da shayi. To kaga kenan wato maganar ma da ake yin ma ta cewa wato duk a tabbatar da an yi karatu. Yanzu irin maƙudan kuɗin da wasu ƙungiyoyi suke kashe kamar irin su UNICEF da UNDP da sauransu, da yawan kuɗin da suke shigowa da su ana kashewa don saboda a lallashi iyaye su sa ɗiyansu makaranta, musamman ɗiya mata. Da ma rarraba su an kai an ka ba mutane jari da yafi. Don yaro ka ɗauke shi daga ƙauye, ka raba shi da gonar ubanai, ka kai shi sakandare, sai ya zama cewa ko da zai gama sakandaren nan bai iya noma gidansu, sannan kuma bai iya ci gaba karatun tunda bai iya biyan kuɗin makaranta. Uwaye ne ba su iya biya mai kuɗin makaranta, don haka bai iya ci gaba da karatun. To daga nan kuma Babu aikin kuma da zai samu ga gwamnati, kuma ba wani kamfanin da zai ɗauke shi aiki, don ko kamfanonin ma ba mu da su mu yanzu. Da haka ƙarshe abin da zai faru shine yaro kawai zai zama drop out, shi kenan zai zama bai da iya koma ƙauye ya noma. Don haka su ne za su zo su zama 'yan iskan birni, ko wace irin ɓanna sai ya zama su suke yi. To haka tsarin Turawa yake. In suka zo suna wani abu, sai ka ɗauki suna da wani adalci ko suna da wani tsari mai kyau, amma gaskiyar magana ba haka ne ba. Abinda sun ka ga dama shi za su kashe ma kuɗi, wanda ba su ga dama ba sai su ta batu ne, shi kenan. To kaga Allah madaukin sarki ya ce kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum, kada dukiya ta riƙa zagayawa tsakanin masu kuɗi kawai daga cikin ku. Ya zama cewa akwai wani tsari, wata hanya wadda dukiya za ta fito daga hannun masu kuɗi ta je hannun talakawa. Wato ga masu kuɗin ne za a karɓe ta sai a ba talakawa. Magana cewa ni ƙoƙari na yi na samu, kai ma in kana ƙoƙari ka samu ka yi, in ba ka yi ka bari. Wannan shi ne jari hujja ta haƙiƙa. Tunani ne na rashin adalci. Kamar yadda za mu ga Ƙaruna shi ma abin da ya ce kenan. Magana ce ta wato a addinin Musulunci, in ka samu tattare da ka yi ƙoƙari, amma ba ƙoƙarin ka ya baka, Allah ne ya baka. Saboda haka wasu waɗanda sun kai ƙoƙari kuma sai zama Allah bai ba su ba, to ya aza haƙƙinsu a kanka da kai da Allah ya ba, ba tare da ya wahal da kai ba. Don haka wato sai zama ƙashin bayan wannan tsari, kamar yadda na bayani shekaran jiya, shine tsarin zakka. Tsarin zakka, kaga iyaka abin da ake so ga mai kuɗi shine ya ba da kashi 1 cikin 40 na dukiyar shi. Kashi 1 cikin 40 shine kawai ake so ga kowane mai dukiya ya bayar. Kaga kashi 1 cikin 40 kenan, wato in kana da abin nan miliyan 40, to sai ka ba da miliyan 1, shine kashi 1 cikin 40. In kana da miliyan 40, ka ba da miliyan 1. To kuma haka za a lissafa har ƙasa kuma har sama, don haka za a lissafa. To za ka ga cewa ga ƙa'ida wannan kuɗi ba wani abu ba ne, bai da yawa. Ya kamata a ce mutum na iya fitar da shi a taimaki talakawa. To amma in kuɗin mutum sun kai yawa, to sai ka ga zakkan mata yawa, sai ya zama marowaci. Don yanzu kaga wato 40,000, in mutum yana da 120,000, kaga miliyan 3 zai fitar. To lokacin da mutum ya fara lissafin biliyoyi, wani yana da dukiyar da take kila zai fitar da biliyan 1 a zakkashi. To kaga sai ya fara ruwa. Don komi dukiyar mutum, in aka kai matsayin da aka ce ya ba da biliyan 1 kawai a raba ma mutane, shaidan na iya rinjayat, sai ga ai kuɗi ne masu yawa ƙwarai da gaske, alhali ko ba wani abu ne ba. To amma shi ne abin da Allah aza, shi ne tushe na abin nan yadda za a iya daidaita tattalin arziki. Shekaran jiya na yi mana bayani yadda ake iya daidaita shi. Mafi yawa nan abin da ya sa muke ganin zakka kamar ba ta aiki gare mu, saboda ba mu yin ta yadda kamata. Na farko dai mutane da sun ɗauki cewa sai sun ga dama su fitar da zakka, kuma abin da suka ga dama za su bayar. Su kuma masu karɓa sun ɗauki cewa aikin zakka shine a ba su su canyi. To kaga an samu matsala. Don ya kamata a ce aikin zakka shine wato ka ja jari, wato kamar hanya ce kenan ta ba mutane jari. Shi yasa misali in mutum yana da miliyan 1 wadda zai fitar zakka, to da ka raba ta 20,000 20,000 mutane su canyi, gara ka ba mutum huɗu ita, ka ba kowa kwatan miliyan, amma ya ja jari. Saboda kaga misali yanzu ma'aikatar zakka yana da kyau ya ce ya zama cewa ta haɗa kai da ƙungiyoyin entrepreneurship, wato ƙungiyoyin tarbiyyar mutane akan sana'a. Sai kaga ya zama cewa in aka tara zakka, sai a zo a koya ma mutane hanyar da za su iya yin sana'o'i, sai a ba su su ja jari.
To yanzu mafi yawa ma'aikatar zakka tana yin haka, amma ga waƙafi. Mafiya ga waƙafi take yin wannan. To amma duk da haka nan, saboda ba tarbiyya ake ba mutane ba, abin ba yi yana lalacewa. Za ka ga an ba mutane injin niƙa, ba a zaunar da su an ka nuna masu muhimmancin amfani da injin niƙa ɗin nan ba, kuma ba a sa wani wanda zai bibiye su ba ya tabbatar da suna aikin nan. Don haka nan inda ka ba mutum injin niƙan nan, kai kana ba da baya, ko da ma akwai mai saye, sai ya zo ya saye ya ba shi kuɗi ya wuce. Kaga an rusa abin, shi kenan ba zai yi aiki ba. Mu nan ƙasar mu mafi yawa abubuwa da yawa ba su aiki saboda ba mu da tarbiyya. To haka kaga wato a wannan rashin tsarin yana sa daga cikin abin da yake kare ma ma'aikatar zakka yanzu aiki shine sai a ce sarki uban ƙasa, je ka kawo talaka 10. An ɗauki kamar shi uban ƙasa wani adali ne, alhali kuma yayan ƙasa da yawa dai sai a hankali. To yan an ka ce je ka kawo talaka 10, sai ya je ya kawo fadawa da dogarai 10 maimakon talakawa, sai kawo fadawa da dogarai 10. Su kuma fadawa da dogaran nan ko da ma tun can zai masa jan ido ya ce to duk abin da kun ka an su ku kawo, saboda ni kuka wakilta ku kawo. To ko da ma fadawa ne da dogarai dole su kawo. To in an ka ba mutane naira 100,000 su ja jari, ashe dogarawa an ka ba fada an ka ba da dogarai, duk sai su mai uban ƙasa, sai ya ɗauki 10,000 10,000 ya ba su, sai ya tara saura. To kaga ta haka duk an bi an kakkarya yadda za a yi amfani da irin waɗannan hanyoyi da ake da su domin a bunƙasa tattalin arziki, a bunƙasa sana'o'i, ƙananan ƙananan sana'o'i, a bunƙasa kasuwanci, ya zama cewa mutane sun samu hanyar da za su bi su tsaya da kansu, sannan su ma su kai matsayin da za su iya fitar da zakka. Don haka yanzu sai an kaban mu muna jiran sai ƙasashen waje sun zo sun taimake mu, alhali muna iya taimakon kanmu. To kun ga wannan kenan. Yanzu haka sai ka diba manya-manyan masu kuɗin da ake da su musulmi. Yanzu an ce ma wanda ya fi kowa kuɗi a Afirka gaba ɗaya musulmi ne Bahaushe. Musulmi ne Bahaushe wanda ya fi kowa kuɗi a Afirka gaba ɗaya. Ha to ai kai kutun da nace Bahaushe. To kaga wato yanzu misali da akwai tsari irin shi, ƙila zakka ta biliyoyi ce, ƙila da za a lissafa zakka shi biliyoyi ce. To kaga ya kamata a ce waɗannan biliyoyin kuɗin a ga tasirin su alal aƙalla a arewacin Najeriya, ya zama cewa kowane ɗan arewa yana alfahari da wannan mutumin, kuma ba komai ba illa kawai saboda zakka. Ya zama zakka ce kowace jiha ta arewa ya ce to za a bata miliyan kaza, a miliyan kaza ɗin nan a abin nan a sami waɗanda za a ba kuma su jajari a koya musu sana'o'i. To amma alhamdulillah dai na ga mafi yawa yakan ba da wani abu a raba ma marayu. To wannan dai kaga wani ya yi ƙoƙari, amma dai gaskiya akwai saura. Zakkan mutum muka son ta ga ta yi aiki. Duk wani mai kuɗi bai da amfani gare mu in ba mu ga zakka ta yi aiki ba. Zakkakka ta yi aiki ko da ƙauyen ku ne. In kana da kuɗi duk shekara a ga mutum nawa ka kawa a ƙauyen ku, ka ba shi jari, kuma kai tsaye an ka koya mai sana'a, kuma an ka tsaya an ka ga cewa bai banzarar da abin nan ba, ya tsaya ya yi sana'a. Ƙauyen ku ko da duk shekara mutum guda kake tsaya kake tabbatarwa, kuma ka shekara 10 kana yin haka, to alal aƙalla mutum 10 za ka gina su a ƙauyenka. Amma yanzu duk masu kuɗin ga mutum nawa sun ka gina? Mutum nawa yau ya zama shi ma ya samu tashi sana'a ya ginu saboda zakka Alhaji wani? To kaga irin waɗannan masu kuɗaɗen su ne 'yan ƙaruna, wanda suke da halin ƙaruna. Tunda kamar yadda za mu gani nan gaba, wasu malamai sun ce ai babban abin da ya ƙara haɗa Annabi Musa rikici da ƙaruna zakka ce. Wurin fitar da zakka ne an kai matsala. To saboda haka ita zakka tana taimakawa wurin tabbatar da abin da Allah maɗaukin sarki ce kai la yakuna dulatan bainal aganiya minku.
Kada dukiya ta riƙa zagayawa kawai tsakanin masu kuɗi daga cikin a samu inda an ka karya wannan wato ta katangar da ta rarrabe tsakanin masu kuɗi da talakawa, sai a karya katangar, sai zama wani abu na dukiya masu kuɗi ya gangara ya je ga talakawa, sai wasu talakawa su zama suna iya miƙewa su hauro su ma su dawo cikin masu kuɗi. To ka gani, to wannan yana daga cikin darussan da ya kamata wato a wannan wa'azi da suke ma ƙaruna yake karantar da mu. To a cikin wannan wa'azi suka ci gaba da ce mashi, wabtage fi ma ataka Allahu daral akhirata, ka nemi gidan lahira da abin da Allah ya baka. Kowane musulmi aikin shi na farko shine ya yi ƙoƙarin neman lahira. Duk abin da Allah ya baka ka nemi lahira da shi. Abin da ma Allah bai baka ba ka nemi lahira da shi. In Allah ya ka talaka, ka nemi lahira da talaucinka. Shi ma talaucin yana iya kai ka aljanna. In Allah ya ka mai kuɗi, ka nemi lahira da kuɗinka. In Allah ya ka mai ilimi, ka nemi lahira da iliminka. Duk baiwar da Allah ya maka ka nemi lahira da ita, saboda jarabawa ce. Shi ne wanda wato Allah maɗaukakin sarki ya raya mu ne a duniya liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, don ya jarraba ku ya ga wane ne zai fi kyautata aiki cikin ku. Kuma duk yadda Allah ya yi ka, to da shi zaka nemi lahira. Yau ko tun daga Allah ya halicce ka, an ka haye ka har zuwa ranar mutuwarka kana kwance ne baka da lahiya, to sai ka nemi lahira da rashin lahiyan nan taka. Duk halin da kake cikin shi, da shi ne za ka nemi lahira jama'a. Kuma babban aikin musulmi ko yaushe shi ne ya ga ya zai nemi lahira da abin da Allah ya bashi, kada duniya ta rufe ma ido. Wannan kuma turke ne mai ƙarfi a cikin tarbiyya. Tarbiyyar musulunci ta ginu ne akan kowane musulmi ya san lahira za shi. Yau abin da ya samu ka ga tarbiyya ta taɓarɓare mana a matsayinmu na musulmi shine saboda mun manta da lahira. Muna cikin wani irin yanayi, ko buɗe baki sai ce lahira, amma aikin mutum sai ya nuna ya manta da lahira. Sai ka ga mutum yana ta aiki kamar bai san za a lahira ba. Yanzu mun koma cikin wata rayuwa wadda ake ce ma rayuwar tamanni. Rayuwar tamanni ita ce rayuwar da mutum ke ganin duk ma abin da ya yi na sabo da sauransu, kawai dai ba komi dai lahirar zashi kuma aljanna zashi. Kawai mutum gani yake shi dai aljanna zashi shikenan. Kuma Allah madaukakin sarki ya ce laysa bi amaniyikum wala amani ahlil kitab. Addini ba gurin ku ba ne ko kuma gurin banu Isra'ila Ahlul kitabi. Ba wai abin da kuke so shi zai zama addini ba, abin da Allah ya ce shi a addini. Yawa, saboda haka ba a addini da tamanni. Kawai ka ɗauki cewa wai duk ma dai abin da ya faru, duk ɓannar da ka yi wai aljanna dai zaka, shikenan Allah dai ya yi ma zai. Shikenan wai sai mutum ya je ya saci dukiyar gwamnati, ya ci amana, abin da an ka bashi amana ya ainihin banzarar da shi ko ya tara shi ya mai cikin akawunt ɗin shi. Wai shikenan sai ya zo ya gina masallaci. Wai shi yana ganin cewa gina masallacin da ya yi shikenan ya ba Allah nashi rabo, aljanna za shi. To kaga ba haka ba ne. Allah ma ba zai ko karɓi ginin masallacin ka ba ya. Saboda inna Allah ta'ala tayyibun wa la yaqbalu illa tayyiban. Allah madaukakin sarki mai tsarki ne, baya karɓa sai abu mai tsarki. To da kaje ka gina masallaci kuɗinka ne balle ba na mutane ne ba, ka ci amana. Kamar wani labari da ake bani na wani katon dan fashi da makami da ya tara dukiya, wai sai kira wani malami ya ce a faɗa mai yadda zai fitar da zakka. To kuɗin shi ne, ina ruwan Allah da zakkar shi? To kun gani, to saboda haka sai yanzu tarbiyya ta taɓarɓare mana. Tsoron Allah da tsoron gamuwa da Allah gobe kiyama ranar hisabi shi ne ƙashin bayan tarbiyyar musulunci. Shi ka sa mutum ya san menene halas ya aikata, menene haram ya bashi. To amma in mutum ya ko oho da ranar lahira, ko oho, to shi kenan sai ka ga babu tarbiyya tare da shi. Wannan yanayin da musulmi suke cikin shi yanzu, Ne fa yanayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isko Banu Isra'ila, Ahlul kitabi. Ya zama cewa wato Allah ya aiko masu da saƙo. Fatala alaihimul umar ne ko ahad amad, fatala alaihimul amad, sai ya zama cewa lokaci yayi nisa tsakaninsu da saƙon Allah, lokaci yayi nisa. Don haka imani ya hita daga cikinsu, sun kawai mai da addini gado shikenan. Ka gadi musulunci shikenan, sai kai ma ka tashi kai sallah kai azumi, amma baka da imani. So musulmi dai kake amma mara imani. Don Allah ya bambance tsakani. Allah maɗaukin sarki ya ce ma larabawa na larabawan ƙauye, al'arabu, ya ce masu wa qalat al'arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum. Larabawan daji waɗanda sun ka musulunta daga baya baya, su ma in sun ka zo sai suna bugun gaba suna cewa mun yi imani. Shine Allah ya ce musu a'a, ku bacci kun yi imani, ku dai ce mun musulunta, saboda har yanzu imani bai shiga cikin zuciyarku ba. Ai ka ji kalmar gaskiya, imani bai shiga cikin zuciyarku ba, amma dai kun musulunta. To yanzu abin da ake da shi taron musulmi, mutane ne ba ka da iko ce ba su ba musulmi ba, amma ba su da imani. Saboda mi? Saboda lokaci ya musu tsawo. Faqasat qulubuhum, sai zukatansu suka bushe. Wa kathirun minhum fasiqun, sai mafi yawan su sun ka zama fasikai. Ka gani? To don haka yanzu mafi yawan mutane gaskiyar magana shine fasikai ne, masu saɓan Allah ta kowace hanya, babu imani tare da su. Duk abin da suka aikata za ka ga mai imani bai aikata shi. Tun daga shirka kuwa, yanzu kai ya za a yi mai imani ya je ya yanka jariri don saboda ya kuɗi? Sai ya gama yankan jaririn don ya kuɗi ko don saboda ya samu wani ofis da yake so a zaɓe shi, sai kuma ya dawo masallaci a sallah da shi. Za ka ce mashi mai imani? Ko mai imani zai yi liwaɗi don saboda ya sami kuɗi? A ce sai ka liwaɗi da matashi 10 to sannan a buƙatar ka za ta biya. Kuma sai ya je ya ta yi. In kai mai magana sai ya ce to Allah ya yahe mana, Allah mai yahewa ne, mai gafara ne, in dai samu kuɗi. To kaji. To ina imani? Ko kuma mutum ya zama cewa ko amana ko babba ko karama shi yake cinyewa yake, kamar yadda Yahudawa annabi ya isko su suna yi ko? Akwai 'yan kaɗan daga cikinsu waɗanda suke in ta mana hukin tsaran yu'addihi ilayki, 'yan kaɗan ne. Ko da akwatin duk kuɗi ka ba su ajiya suna dawo maka da shi. 'Yan kaɗan ne. Ajiya, ajiya fa ake magana. To amma da yawansu in ta mana dinaran la yu'addihi ilayka, mafi yawansu ko dinare guda rak ka ba su ajiya wallahi ba ka samun shi, cinye shi za su yi, ba za su dawo maka da shi ba. Ajiya wa jama'a, ba wai balle da wanda ya je ya ƙwace, ko wanda ya zo ka shekara 10 kana aiki kana zuwa ka tara 'yan miliyan ɗinka 5, sai kawai zo ya ɗauke ɗanka ya ce sai ka ba shi miliyan 5 ɗin, shi bai aikin komi ba, sai kawai ƙwace ya ɗauke ɗanka ya tafi da shi daji, sai ya ce ka biya miliyan 5 in baka. Wato duk shekarun da ka yi kana aiki shi ka yi ma kenan. Kuma shi bai ga wani abu ba. In kai magana in ka ce menene addinin ka, sai ya ce shi musulmi ne. Musulmi ba zai ce yake. Amma wani ya shekara 10 yana wahala, ya zo ya ɗauke ɗana ya ce sai ka bani duk abin da ka tara sannan in dawo ma da ɗanka, in kuma baka bani ba in kashe shi. Kuma wai shi musulmi ne. Amma yana iya cewa malam ai mana addu'a Allah zai gyara mana, Allah ya sa mu bawan ga abu. To Allah ya sa su bari. To kaga kenan rashin imani da ranar lahira shine abin da ya karya tarbiyya baki ɗaya. Sai kuma abin da ya sa ya zama imani da ranar lahira ya mana rauni, saboda tsarin turawa ya zo ya azamu bisa ga tunanin duniya. Tunanin duniya, shi tsarin turawa an gina shi ne bisa ga kawai maganar duniya ita kadai, ita kadai, babu maganar lahira, maganar duniya kawai ita ake yi. To ka ga in gwagwarmaya ta zama ta duniya, in ba kai ba ni wuri, dukiya Ita ce girma, ita ce mukami, ita ce matsayi, ita ce mutunci. To me zai hana kowa ya ƙoƙarin samunta? Kuma me zai hana kowa ya bi duk hanyar da zai bi don ya same ta? Ai waɗanda suke kwashe ɗiyan mutane su ce sai an biya su, regewa sun kai, sun ka hango, sun ka gane cewa kai ma biro ka sa ka ƙwace dukiyar jama'a. Shi ne shi su ko sun ka sa ƙarhi, sun ka sa AK-47, AK-47 suka ce sun ka ƙwace daga gare ka. Mafi yawa haka ne. Ko ɗan kasuwa kake, ƙila ka sa cin amana, ka sa zalunci, ka sa ƙeta, ka sa zamba, duk a cikin abin nan ɗin naka, a cikin kasuwancin naka. To shi ko ya sa AK-47 ya ƙwace. Kaga can da ba ƙeta, ba zamba, ba cin amana, ba maguɗi, ba sauransu, ai ba mu da AK-47 a nan ƙasa. Me ya kawo AK-47 a ƙasar ka? Lalacewa al'umma. Da an ka koma cewa dukiya ita a komai, to sai zama cewa in wanda bai da hanyar da zai saci ta gwamnati, wanda bai da hanyar da zai yaudari al'umma ta kasuwanci, to sai ya samu AK-47 ya kwata da ƙarfi. Allah ya kiyaye mu. To don haka a nan suka ce wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, ka nemi gidan lahira da abin da Allah ya yi maka baiwa da shi, wanda ya baka. Wala tansa nasibaka minad duniya, amma fa kada ka manta da wato rabonka na duniya. Addinin musulunci bai ce gaba ɗaya wato ba ruwanka da duniya ba, dole ka yanke daga duniya. Zuhudu, kamar yadda malamai da suka fassara zuhudu, suka ce abin da ake kira zuhudu, gudun duniya, shine ka ci halas. Ka ci halas shine zuhudu. Don haka Allah bai hana mu mu nemi dukiya ta hanyar halas ba, bai hana mu mu tara ta ta hanyar halas ba, amma mu nemi gidan lahira da ita farko, mu cire haƙƙin Allah cikinta, mu cire haƙƙin al'umma, mu kuma tabbatar da cewa bisa hanyar halas muke neman ta. To bayan wannan kuma, to sai kuma mu nemi duniyarmu da duk abin da ya rage, mu yi gida mai kyau, mu hau mota mai kyau, duk ba abin da Allah ya hana. Mu ainihin samun ma 'ya'yanmu ilimi mai amfani, mu biya musu kuɗin makaranta, Allah bai hana ba. Mu kuma wato abin nan, duk dai abin da ka sani, mu sa tufafi masu kyau da sauransu, duk abin da yake na jin daɗi, mu ci mai kyau, mu sha mai kyau. Ba abin da Allah ya ce kakkaci, ba abin da Allah ya ce kakkasha wanda a halas ko yawa. Wani in ya zo ya iske ana cin kwai gidanka, don shi bai iya cin kwai gida ne ba, shi ba sai ya je ta zagin ka bai ce kaga shaggu yan iska kullum sai su ci kwai, mu ko su ƙyale mu muna cin, ba su sun ka ƙyale ka ba. Ba inda Allah ya hana mai iya cin kwai cin kwai, ba inda Allah ya hana mai iya shan coca cola shan coca cola. Kai kuma da Allah bai baka damar sha ba, sai ka kai ƙoƙari ka nema daga Allah. Amma shi kuma mai cin kwai ɗin nan ya sha coca cola, ya hitar da haƙƙin Allah, ya hitar da haƙƙin talakawa, ya bi hanyar halas wurin neman ta. To in yayi haka shikenan. In ya ganka, in ka gan shi yana cin kwai, ya taimake ka, ya ce to wani zo mu ci kwanka, ko ya ce to wani bari zan aika ma kwai gida. Yana da kyau haka nan. Yawa, kada ya yi ruwa. To shine wa ahsin kama ahsanallahu ilaik, ka kyautata ma mutane kamar yadda Allah ya kyautata gare ka. Kaga wannan mataki na biyu ne. Matakin adalci shine mafi ƙarancin mataki. Matakin ihsani shine mafi girman mataki. In ka ji an ce adalci, to ana nufin ka ba mai haƙƙi haƙƙin shi, shine adalci. Ka ba mai haƙƙi haƙƙin shi, abinda a haƙƙin mutum ka bashi. Kaga in ka fitar da zakka, haƙƙin Allah ne ka fitar zuwa ga talakawa, kaga adalci kenan. Amma in ka yi sadaka ko ka yi kyauta ko ka yi taimako, to ihsani kenan. Wato wani abu ne wanda bai zama dole sai ka yi ba, amma sai ka ɗauka ka yi, to kaga ka yi ihsani kenan. To saboda haka matakin ihsani yana sama ga matakin adalci. Misali, in yanzu mutum ya zalunce ka, to adalci shine alƙali ya hitar maka da haƙƙinka. Ihsani shine ka yahe. Kaga in ka yahe, ba dole ne ka yahe ba, kana iya karɓar abin ganka, haƙƙinka. To in ka karɓi haƙƙinka, baka cuce shi ba, don shi ya zalunce ka.
Amma in kai yahe, to kai ihsani. Saboda haka ihsani yana sama ga adalci. To a nan sai Allah madaukakin sarki ya yi magana akan cewa na farko a tsaye da adalci shine a fitar da haƙoƙi, a fitar da haƙƙin Allah, a fitar da haƙƙin talakawa, a kuma dokokin Allah. Duk abin da za a nema na dukiya a nemi halas. An yi adalci kenan. Na biyu kuma sai a yi ihsani, shine Allah ya ce wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, ka yi sadaka, ka yi kyauta, ka yi taimako. To wannan shine ihsani. To yin wannan shine abin da yake waton daidaita tsarin tattalin arziki. Kaga yanzu Turawa, duk da yake da yawan su ba musulmi ba ne, amma suna wani abu mai kyau wanda yake nan kasa ba mu yin shi, ya kamata mu fara a babin ihsani ko. Sai ka ga Bature in ya tara kuɗi ya rasa yadda zai yi da su, to sai ya ce ya buɗe wani abu da ake kira trust fund, wato asusun amana. Asusun amana. To shi asusun amanan nan, Bature zai ce ya ware kuɗi dala miliyan kaza ko biliyan kaza, ya sa su a matsayin jari, hannun jari, za a riƙa jujjuya su ana sana'a. Sai ya yi kwamiti na amintattu. Waɗannan amintattun za a ci gaba da caccanza su, wani na mutuwa ko yana tsufa, sai a shigo da wasu amintattun. Za ka ga cewa shi baturen da ya yi wannan asusun amana zai mutu shekaru da yawa. Yanzu akwai asusun amana wanda yake ana gudanar da shi, amma yanzu wanda ya kafa shi ya yi shekara 100 da mutuwa, amma asusun yana nan. Kaga yanzu a cikin musulunci ba shi muke shi sadakatun jariya ba? To kaga amma Turawa suna yi, mu ba mu ko. Sai ka ga cewa an yi asusun amana. Shi wannan asusun amana, shi Bature zai ce wannan asusun amana an kafa shi, za a riƙa jujjuya kuɗin, duk shekara za a ɗebi riba a ba yara mutum kaza su samu scholarship su karanta su yi karatu, ko kuma a buɗe asibitoci a wuraren da ake buƙatar taimakon kiwon lafiya. Yanzu kamar kaga Jimmy Carter wanda ya yi shugaban ƙasa America, kaga shi ya yi asusun amana domin yaƙi da cutar kurkunu a duniya, kuma kaga ya ci nasara, don wato ya yi iyaka ƙoƙarin shi aka kai matsayin da yau a duniya babu kurkunu, kurkunu ya ɓace. Amma an kaga ko da mun ka tashi mun san muna ganin ana kurkunu, amma da Yesu yana cikin waɗanda na taimaka ya yi asusun amana na yaƙi da kurkunu a duniya. Kaga akwai asusun amana na bunƙasa ilimi, akwai asusun amana na bunƙasa lafiya, akwai asusun amana na bunƙasa tattalin arziki, akwai asusun amana na yaƙi da talauci. To yanzu masu kuɗin Gusau, mutum nawa ya yi asusun amana, ko da na makarantar unguwarsu, ko kuma ya yi wani katafaren asibiti a unguwarsu wanda duk mutanen unguwarsu za su riƙa zuwa ana ba su magani kyauta? Ya ce ya ware wannan dukiyar kuma ya sa ta cikin kasuwanci, ribar ta kawai za a riƙa amfani da ita ana gudanar da wannan asibitin, ana ba da magani kyauta. Ya ce unguwarsu ya yi masu wannan, ko kuma garinsu ya yi masu wannan. Mutum nawa ya yi? Ko kuma mutum nawa ne ya ware asusun amana wanda zai ce duk shekara zan ɗauki nauyin yaro kaza ya je karatu daga unguwarmu ko daga garinmu ko daga local government ɗinmu, ko kuma zan ɗauki mutum kaza in ba su jari wanda za su yi sana'a? Mutum nawa yake da wannan asusun? To kaga wannan shi ne ihsani. Ihsani kenan jama'a. Kuma tun neman lahirar ne da dukiyarka. Abinda za ka saka ɗin nan hannun jari ba komai ba ne a cikin dukiyarka, ba komai ba ne. Ƙila kashi 1 cikin 100 ne za ka sa na dukiyarka, ka ce wannan na ware shi, na mai da shi asusun amana domin a riƙa jujjuya shi, ribar da ake samu ana taimaka ma al'umma ta ɓangare kaza. Kai ba shi ba, yau ko wasiya ma kai sai ta amfana. Don shi asusun amana tun kana da rai kaka yin shi. Amma kaga addinin musulunci ya karanta da mu wasiya. Sai ka ce in nan mutu, tunda yanzu ba ka son taɓa dukiyarka kana da rai, to sai ka ce in nan mutu, kafin a raba gado a ɗebe naira miliyan kaza a saka ta cikin wani jari a riƙa jujjuya ta don ya zama asusun amana na taimako iri kaza ga al'umma in nan mutu. Kaga wasiya kenan ko?
Kuma kaga Allah madaukakin sarki ya ce mana mu yi wasiya a cikin Qur'ani. Allah ya karfafe mu da yin wasiya, hadisai sun karfafe mu da yin wasiya, amma ko ita ba ai. Gaskiyar magana shine mu al'ummar mu bata san yadda ake ihsani ba ne kwata-kwata. Shi yasa ba mu iya riƙa ƴan uwanmu, mu rirriƙa juna, mu tayar da juna, kowa ya zama ya tsayu da kanshi. A sai mai kuɗi wani ya zo ya zauna ya yi shekara 20 yana mai direba ko 30, sannan sai ya kwantawa ta ya mutu. Shikenan kai da kake direban nan sai ka zauna ka taya ɗiyanai a karɓi ta'aziyya kwana 3 ko bayan kwana 7 sai a raba masa gado kana kallo. In ma kana so daga ka sake samun aiki, sai in ɗaya daga cikin ɗiyanai ya ɗauke ka kuma direban, shikenan sai ka ɗora a direba. Amma wanda zai mutu wannan, ko kafin ya mutu nan yana iya kira lauya ne ya ce a rubuta mana wasiya, abinda bai wuce kashi 1/3 ba na dukiya ta. Ya ce direban ganau da ya shekara 20 yana yi hidima, in na mutu a bashi kaza ya ja jari don saboda ya riƙe iyali ne, ya zama cewa daga gare ni bai sake direba. Lebarorin da ka ɗaukan man buhuna suna lodi ga mota, a ba wani kaza, a ba wani kaza, a ba wani kaza. Wanda kai ma iyali na cewa ne in na mutu a bashi kaza, sai a rubuta sai a aje. In kan mutu ba a raba gado, sai an ɗauko wannan wasiya an diba, an cire an basu, sannan sai a raba gado. Sai ya zama ba su koma, ba su dogara ga ɗiyanka ba. Yanzu kai ka mutu kana ranka ya daɗe, kuma ba za su koma ɗiyanka su zama ranka ya daɗe ba. Amma ba mu kuma karanta wa addini ce wannan. Kuma duk shi ne hanyar gina al'umma mai ƙarfi a cikin ƙasar musulunci ta hanyar wato bin tsarin tattalin arziki na musulunci: zakka, waƙafi, sadaka, ihsani. Kun gani su ne. Wancan duk bayanin asusun amana da na yi ya faɗo ƙarƙashin waƙafi, shi ake ce ma waƙafi. To duk waɗannan matakai su ne matakan da addinin musulunci ya karanta na daidaita tattalin arziki don ya zama cewa al'umma ga baki ɗayanta ta zama daidai da daidai. Kada ku yi tsammanin zakka ba ta iya ɗaukar nauyin al'umma. Zakka tana iya ɗaukar nauyin al'umma, saboda lokacin da aka kai lokacin Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, kafin rikici ya barki, sai da an ka kai cewa ana tara zakka a cikin baitul mali amma babu masu karɓarta, ba masu karɓarta. Kuma lokacin Umar bin Abdul Aziz yana halifa shi ma, an kai lokacin da yake mutane duk sun azurta, sai dai a ba da zakka amma ba mai karɓa. To kun gani, saboda haka zakka na iya ɗaukar nauyin al'umma. An yi lokacin da yake a cikin zakka da waƙafi shugabannin musulunci suna yi ma jarirai, suna ba da allowance ga jarirai. In mace ta haihu sai a rinka bata wani allowance har sai ta yayi. Lokacin sai na Umar radiyallahu anhu yana ba da ainihin wato allowance ga yara kawai, yaro wanda an ka yaye, duk wadda ta yaye yaronta sai a riƙa bata taimako duk wata wanda za ta riƙa ci da ɗiyanta, kuma daga cikin zakka gani da wakafi. To shine wata rana sai ya zo da dare, ya ji wani yaro na ta kuka, wato ya je daji haka mutane sun sauka, baki sun sauka, sai ya ji wani yaro na ta kuka. Sai ya je dan leka ya ce, wace me yasa baki kula da shi? Ta ce ai zan kula da shi. Ya koma sai ya ji yaron bai ba kuka ba, sai kuma ya ce bai wa Allah ke ji tsoron Allah. Sai ta ce to bari in ga ma gaskiya bawan Allah, yaron gana yaye shi ne. Ya ce to me yasa zaki yaye shi, bai isa yaye ba. Sai ta ce eh, abin da yasa sarkin musulmi Umar bai fara ba da allowance na kula da yara sai an yaye su, ni ko ina son a sa ni cikin diwanin ba da wannan kuɗin, shi yasa na yaye shi tun yanzu. Shine sai na Umar ya koma da asubahi ya huɗu ba ya ce Allah na tuba, wasan iyakar jaririn da na kashe ba sani ba, don haka daga yanzu da an haifi yaro za a riƙa ba uwar shi allowance ɗin kula da shi. Kuma daga zakkan nan ne da bukari aka riƙa ba da wannan. Shugabannin musulunci sun kasance duk wanda ya tsuha a cikin al'umma suna ba shi kuɗin kula da shi, ko da bai taɓa aikin gwamnati ba. Ba wai sai wanda ya aikin gwamnati a ba shi pension ba, a'a, duk wanda ya wuce shekara 60 za a yi rajista ta yi, Sai gwamnati ta riƙa bashi abin da zai kula da kanshi. Haka shugabannin gwamnatin musulunci suke yi. Manya-manyan sahabbai a lokacin Muawiya radiyallahu anhu, an kai lokacin da yake kowanne a shekara yana da allowance na dinare miliyan 1, ana kulawa da su. To kun ga kenan wato wannan tsari na musulunci yana aiki, ba wai ba shi aiki ba ne, amma dai yanzu ya samu tangarɗa mai yawa ƙwarai da gaske saboda tsarin Turawa da ya shigo. Sai zama mu ba mu ga tsarin Turawan, mu ba mu ga tsarin musulunci, ba mu ma san kan wane muke ba, saboda su a Turawan ma tattare da matsalar wannan tsarin nasu, amma yana ɗan taimaka masa, yana masa aiki. Ko yanzu kaga a ƙasashen Amerika ne, Ingila da sauransu, in kaje, in yaro ya gama makaranta bai samu aikin yi ba, za a rubuta suna ne, duk wata akwai kuɗin da za a riƙa bashi ya riƙa kula da kanshi kafin ya samu aiki. Har yanzu yaro ya gama jami'a a ce bai samu aikin yi ba, wallahi gwamnati za ta riƙa bashi allowance duk wata. Kawai misali, in ya zama cewa in ya samu aiki za a rinka bashi ₦30,000 in ya samu aiki, to sai a bashi ₦15,000 yanzu in bai samu aiki ba. Shikenan, wannan shi za a ta bashi har ran da ya samu aiki. Sannan kuma za a bashi kati. Katin nan shi zai je in bai da lafiya zai kai asibiti a bashi magani kyauta, an san mara aiki ne. To kaga ashe su ma har yana yi masu aiki, tsarin ma har yana ɗan yi masu aiki. To haka kuma tsoho, tsaffi suna da kuɗin ɗaukar nauyinsu, kuma suna da katunan an san magani asibiti kyauta, sai abin da ya buwaya. To amma kaga munan yanzu ba tsuntsu ba tarko, ga munan kara zube. Kaga sai dai a zo masallaci a ta roƙo a ce don Allah jama'a, mutane suna cikin wahala ana azumi, don Allah ku taimaka masu. Kowa sai ya ji ya tashi ya tafiya ta gida, ba mai yi, ba tsari, babu tsari. To wannan kenan. To wannan shine wato nasihar da mutanen nan suka yi ma Ƙaruna, suka ce wa ahsin kama ahsanallahu ilaika, ka kyautata ma mutane kamar yadda Allah ya kyautata zuwa gare ka. Wala tabgil fasada fil ardi, kada ka nemi ka riƙa baza barna a bayan ƙasa, kada ka nemi rinka yaɗa barna a bayan ƙasa ta hanyar saba ma Allah da yin rowa da walakanta jama'a da shigowa da munanan abubuwa waɗanda masu kuɗi suke shigowa da su a cikin al'umma na lalata al'umma. Ka sani cewa inna Allah la yuhibbul mufsidin, haƙiƙa Allah madaukakin sarki ba ya son masu barna a bayan ƙasa. Ina da lokaci na. To shine a nan a Ibnu Kathir yake cewa wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya. Shine ya ƙara bayani ya ce ista'mil ma wahabaka Allahu min hadha al-mal al-jazil, ka yi amfani da wannan dukiya mai yawa wadda Allah ya baka kyauta, wa ni'mata ta'ila, da ni'imar ga mai yawa, to ka yi amfani da su fi da'ati rabbika, a cikin da'a ga Ubangijinka, wa taqarrubi ilaihi, da neman kusanci zuwa ga Allah, bi anwa'il qurbat, da nau'o'in ibadodi, allati yahsulu laka biha athawab, wanda zaka iya samun lada da su fi duniya, a duniya, wal akhirati, da lahira. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, kada kuma ka mance da rabonka a cikin duniya, mimma abaha Allahu fiha, na daga cikin abin da Allah ya halasta maka, min al-ma'akili, na daga abubuwan ci, wal masharibi, da abubuwan sha, wal malabis, da tufafin sanyawa, wal masakini, da gidajen zama, wal manakihi, da matan aure, duk kowanne kana iya yi. Fa inna lirabbika alayka haqqan, saboda Ubangijinka yana da haƙƙi a kanka, wali nafsika alayka haqqan, kuma ranka yana da haƙƙi a kanka, wali ahlika alayka haqqan, iyalinka suna da haƙƙi a kanka, wali zurika alayka haqqan, ƴaƴanka suna da haƙƙi a kanka. Fa ati kulli dhi haqqin haqqahu, to ka ba kowane mai haƙƙi haƙƙin shi. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka, ai ma'ana ahsin ila khalqihi, wato ka kyautata ga halittun Allah, kama ahsana huwa ilayka, kamar yadda shi Allah ya kyautata gare ka. Wala tabgil fasada fil ardi, kada ka nemi rinka yin banna a bayan ƙasa. Wato la takun himmatuka bima anta fihi an tufsida bihi fil ardi, kada ka zama cewa himmaka da abin da Allah ya baka shine kawai kawo banna a bayan ƙasa. Wato sai a ila khalqillahi, da kuma wato Yin wato ɓata ma halittun Allah, ya zama ba kai masu abin da ya kamata. Wannan shine ƙarin bayanin da Ibn Kathir ya mana a wannan aya. To sai kuma wato Aljazairi yake ce mana ma'ana inna Allah la yuhibbul mufsidin, abinda ake nufi da cewa Allah madaukakin sarki ba ya son masu ɓanna. Ai wato sai ya ƙara bayani ya ce to kuwa wa man lam yuhibbuhu Allah, duk wanda ko Allah bai son shi, abgadahu, to kuwa Allah zai ƙi shi. Wato in Allah ya ce ba ya son masu ɓanna a bayan ƙasa, masu keta haddin shari'a, wanda ba su tafiyar da rayuwarsu a bisa tsarin shari'a, to kuwa kaga tunda Allah ya ce bai son su, to shine malam ya ce mana to ko ma'ana kenan Allah ya ƙi su. Dan in an ce Allah bai son ka, to Allah ya ƙi ka kenan. Wa man abgadahu, wanda ko Allah ya ƙi, azabahu, to kuwa zai azabtar da shi fi duniya wal akhirati, a duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu. Sayyid Qutb ya ce wa min hada yatamathalu i'tidalul manhaj al-ilahi al-qawim. To daga wannan nasihohi waɗanda waɗannan bayan Allah sun kai maƙaruna, za mu iya fahimtar tsarin Allah madaidaici game da abin da ya shafi tattalin arziki a musulunci. Al-manhajul ladhi yu'alliqu qalba wajid al-mali bil akhirati. Shi tsarin tattalin arzikin musulunci shine tsari wanda yake yana rataye zuciyar mai dukiya da lahira. Wato tattare da kana da dukiya amma tunaninka lahira ne. Wala yuharrimuhu an ya'khudha bi qistin min al-mata'i fi hadhihi dunya. A lokaci guda kuma bai kuma haramta mashi ba na ya riƙe wani abu na jin daɗin duniya. Wato tsaka-tsaki kenan, daidaito kenan. Himma ka ita ce lahira, amma kuma ba haram ne gare ka ba ka amfana da duniya. Yawa, Allah bai ce kakka ci mai daɗi ba, kakka sha mai daɗi, kakka ɗaura mai daɗi, kakka hau mai kyawu, kakka zauna cikin gida mai kyau, duk Allah bai ce ba. Amma a lokaci guda Allah ya ce himmar ka ta koma ta lahira. Qul ma harrama zinata llahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibati min rizq qul hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya khalisatan yawmal qiyamah. To shine wannan yake ce, ya ci gaba da cewa bal yahudduhu ala hada. Kai ba ma haka ba, tsarin tattalin arzikin musulunci yana kwadaitar da mutum ya ji daɗi daga cikin dukiyar da Allah ya bashi. In Allah ya baka dukiya, Allah bai so ka zama kucaki, ƙazami, ko ka zama wato baka iya ci, baka iya sha cikinta, baka iya jin daɗi. A'a, in Allah ya baka dukiya ka ji daɗi, amma kada jin daɗinka ya zama almubazzaranci, kada kuma ka hana ma masu haƙƙi haƙoƙinsu, kuma kada ka mance da lahira. Na'am, na'am. To bal yahudduhu ala hada wa yukallifuhu iyyahu takalifa. Kuma musulunci yana karantar da mutum ya yi aiki da wannan nema, kada ya mance, kada ya manta da rabon shi na duniya. Kai la ya tazahadu zuhud alladhi yuhmalu haya, kada mutum ya zama yayi zuhudu wanda yake na mantawa da duniya kwata-kwatanta. A'a, ba shi ne karantawa musulunci ba. Karantawa musulunci shine ka tafi tsakiya, ba ka mance da lahira ba, ba ka mance da duniya ba. Wannan shine nasihar da suka yi ma Karuna. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon yin amfani da wannan nasiha. Allah ya azurta mu arziki mai amfani, ya ɗai ya ba mu wato da abin da yake na halas, ya kuma ba mu ikon yin amfani da abin da ya ba mu don neman duniya da lahira baki ɗaya. Allah madaukakin sarki ya tsirar da mu daga azabar shi, ya kuma sanya mu a cikin aljanna shi gobe kiyama. Alhamdulillah, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda nake cewa, wa'azin da muke na mata da safe, tafsirin mata da muke nan masallaci da safe, mun riga mun fara tun shekaran jiya, kuma muna ƙara sanarwa akan haka insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A ga wani ya aiko da takarda yana cewa assalamu alaikum malam, ga kofin Alkur'ani guda 10 na ba da, kuma ina roƙon addu'a, a yi mini addu'a Allah ya sa ‘ya'yana su haddace Alkur'ani mai tsarki.
To alhamdulillah, Allah madaukakin sarki ya saka da alheri ga wannan wanda ya aiko da wannan sadaka. Kuma kamar yadda yan nema, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya buɗa ma 'ya'yan shi su zama cewa sun haddace Qur'ani. Kuma Allah madaukakin sarki ya buɗa ma dukkan 'ya'yan musulmi, ya zama cewa 'ya'yan musulmi sun zama masu hidima ga Alƙur'ani. Allah madaukakin sarki ya sa Alƙur'ani ya zama shiriya gare mu. Allah madaukakin sarki ya sa Qur'ani ya shiga gaban mu, ya jagoranci mu zuwa aljanna gobe kiyama. Na'am, sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.